Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana cewa duk macen da ta yi haƙuri a bisa wata mummunar aƙida ta mijinta ko wata ɗabi'a mara kyau, ta yi haƙuri ta jure, Allah zai ba ta lada kwatankwacin wanda ya ba wa Nana Asiya matar Fir'auna. Allahu Akbar. Ya ki ‘yar uwata, ki sani in kika yi haƙuri da mijinki, akwai garaɓasa mai tarin yawa. Kina ji fa aka ce za a baki lada kwatankwacin wanda aka ba Nana Asiya, Allah ya ƙara mata yadda. Kenan haƙuri da mijinki dan yana wata ɗabi'a, in kika yi baki yi a banza ba, ke ce da riba, ke ce da nasara. A gurin Allah ba abin da za ka yi ka taɓe. Wallahi ba ka yin haƙuri kai asara, ba ka yin haƙuri kai ladama. Mai haƙuri ɗan gata, saboda shi ne yake tare da Ubangiji. Nana Asiya fa irin haƙurin ta da Fir'auna, nan gaba ranar alƙiyama Allah zai tashe ta ne a cikin matayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda haƙuri da juriya da ta yi da bautar Allah. Duk wadda take bin aure take biyayya ga mijinta, wallahi ba za ta yi asara ba. Mace mai biyayya aure tauraruwa ce, ita ce ‘yar lele a gurin Ubangiji. Don haka ya ku iyayena da ‘yan uwana da ƙannena mata, mu ci gaba da haƙuri da ɗabi'ar mazajenmu, mu karɓe su a yanda suke. Allah zai mana kyakkyawan sakamako, Allah zai mana kyakkyawan makoma, Allah zai mana kyakkyawan mafita. Babu abin da ya kai irin wannan. A ce za a baka sakamako irin na kwatankwacin matar Fir'auna? Ai ko kin san ba ƙaramin aiki zaki ba. To Allah ka sa mana da rabo, Allah ka datar da mu.